Yanzu a Najeriya an kai wani mataki da satar kaji ma na iya sa a yanke wa mutum hukuncin kisa. Ba wai kisan kai ba, satar kaji. Wannan ban Allah sunansa Shagun Oluwakere, dan jihar Osun. 'Yan sandan jihar sun kama shi a shekarar 2010 bisa laifin satar kaji da kwai a gidan wani ɗan sanda. A wannan lokaci yana da shekaru 17 a duniya. Bayan sun kama shi, suka buƙaci iyayen su je su nemo ₦30,000 domin belin yaron. To sakamakon cewa yaron ya ce shi bai saci wata kaza ba, kuma babu wasu ƙwararren shaidu da suka tabbatar da cewa ya yi satar, kuma ga rashin kuɗi, ya suka iya nemo ₦20,000, amma 'yan sandan suka yi ƙememe, suka ƙi amsar wannan kuɗi. A sakamakon hakan suka zarge shi da laifin zama shugaban barayi. Bayan sun kulle yaron na tsawon shekaru 14, suka miƙa shi kotu. A nan ne alƙali yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Ku ji fa, hukuncin kisa ta hanyar rataya daga satar kaji. Bayan an yi hakan, sai iyayen suka je suka baje kolin magana a wani TV show a YouTube. A nan ne fa jama'a suka ɗauki magana har ta kai kunnen gwamnan jihar na Osun, wanda daga bisani ya ce a wa yaron afuwa a sake shi. Wannan labari ɗaya ne daga cikin ɗaruruwa, ko kuma in ce dubbunai. Sun ɓata yaron tsawon shekaru 14 a banza a ofi saboda kawai suna zargin shi da ya saci kaji, kuma ma babu wasu ƙwararren shaidu akan cewa ya aikata laifin. A yanzu haka a Najeriya akwai dubunnan mutane a tsare a gidan yari da ba ma su san abin da suka yi ba. Wasu kawai sun gama da rashin sa'a ne an zo kame aka hada da su. Wasu kuma an zarge su da laifi ne ba tare da an gudanar da kwakwaran bincike ba, aka je a kulle su a gidan yari. Da haka yanzu a Najeriya idan baka da kuɗi ko gata ka sake ka faɗa wani kes da hukuma, to fa sai dai Allah ya ƙwace ka kamar yadda ya kwaci wannan yaro. Allah ya kyauta.